Hakikanin gaskiya, na san kana cikin wani hali. Shi yasa tun da na ɗauko ka jiya ban tsaya na baka labari ko in tambaye ka a wane ne kai ko kuma in gaya maka wane ne ba, saboda halin da kake ciki. Shi yasa sai ne tunanin cewa bari in bari zuwa yau.
A lokacin da kake buƙatar taimako, duk mutumin da ya taimake ka, wannan mutumin masoyinka ne. Amma sai gashi kai yau ina kallon ka a maƙiyina. Eh, maƙiyina. Domin ka hana ni in tafi in mutu ko zan samu hutawa.
Kar ka manta, menene sunan ma? Muna ta magana ban tambayi sunan ka ba.
Abdullahi.
Abdullahi. To yanzu ka duba a matsayinka na mai suna Abdullahi, ka san menene ma'anar Abdullahi kuwa? Ka san wani irin daraja mai sunan Abdullahi yake da shi?
Assalamu alaikum. Yawwa. Wato abin da nake son gaya miki shi sai kin dinga sa ido akan 'ya'yan gidan nan. Barin malawan. Dan barawan takalma ne, zuwa yake yana kwashe mutane takalma, yana zuwa yana saidawa. Sai kin sa ido da shi sosai.
Don gida na je sha na kaga mai gida. Ba ma ni jiran ka nake yi ka dawo cikin gidan nan.
Wata sabuwa.
Tunda kai a kullum ina gaya maka maganar mutanen gidan nan. Ka shiga tsakanina da mutanen gidan nan, kai ba za ka shiga ba.
Kina nufin idan ban shiga tsakaninki da su ba, za ki sa wando?
Eh, haka nake nufi mai gida. Tunda kai kullum ina kawo maka complaint din mutanen nan, ina gaya maka abubuwan da ke faru tsakanina da su, kuma kai ba za ka iya ɗauki mataki a kai ba, ni zan je nema ma kai da inci. Dan kai kana abin ka ne kaman kai na macen.
To shiga daga ciki.
Na daure mata.
Mariya, Mariya, Mariya.
Ne me nake ji kuke wa mutane a nan?
Sha'awa muka tara da
Kai da ko daɗin rayuwa ma baka sani ba, dan Allah ka wuce ka ba mutane guri, ka bar mutane su yi abin da ya dame su. Kai din an gaya maka kai waye?
Kun tara yara a gida suna mana hayaniya.
Da Allah malam, ka wuce ka ba mu guri, da Allah ba ma ƙaunar shirman naka. Ka je ka bugo ka za ka buka damu mutane domin shi babban ɗakin mu.
Casu, casu, bugu. Mariya!
Ba zan sake ba. To shikenan. Sai mu tsaya.
Zan kankanta ki ba.
Bismillah.
Za ka kakkarya ka lalle kwala bakin ka yayi jini. Wallahi da bakin ka yayi jini.
Sai da baki yayi jini.
Eh, na gaya.
Sai da bakin dukan mu yayi jini a nan. Wallahi ba da taba miki.
Mu je daga ciki. Kina ina? Mu je daga ciki ba musu.
Da za a rena mana wayo.
An rena muku. Da Allah ka ja tsumman rayuwanka kai da matanka ku ce ku ba mutane guri.
Allah, ashe da na je.
Ka sa abu da pastor ya faɗa? Hey, pastor ya ce kar ya bi yayan shi. Yaya ya yi.
Kuma sai asibiti.
Ban san hannunka ba, Sunday, kamar hannunka yana da gobara ne. Ko menene ya faru da kai?
Me?
Destiny ɗinka is bad o.
Me kike faɗa ne?
Ah, kowane lokaci ba ka da kuɗi, ba ka da kuɗi, ba ka da kuɗi, ba ka da kuɗi.
To.
Ina ta wahala da kai.
Ba sai ki kawo karen da aka baki gado mu je mu sayar ba.
Ah, kare mamana.
Eh mana.
Kare?
Ki kawo mana. Gashi Ai wannan karen sai ya Kin gan shi soka soka, gashi nan soka soka.
Mamana ta mutu ta bar min. Gaskiya ba zan bada kare ba. Za ka kai wannan dan Fulani ne ya kawo shi.
Ni na san gado aka baki.
Baba Agwai dan Fulani. Shi ya kawo shi fa. Baba Agwai dan Fulani. Shi ya kawo ma mama na.
Yanzu zan je kawo.
A ba zai wannan ba ko dai ba na so.
Yanzu na zan kawo.
A dakata. Kare mama na.
Bari in kira Mati.
Kare mama na. Me za ka yi? Ina zuwa.
Mati ya kawo yanzu na zan kama shi.
Dakata, dakata, dakata. Ka tsaya mana.
Yanzu na- Kin ga na yaka.
Me za ka yi da kare? Ka gaya min. Ka gaya min me za ka yi da kare?
Ina zuwa, yanzu na zan kama shi.
Ya karen gado na kuma na gaji a burin mamana. Wannan kare Baba Agwai dan Fulani shine ya kawo ma mamana lokacin muna kiwon awaki. Gashi kuma yanzu zaka ce in rabu da wannan kare. Na riga na saba da shi karen nan.
Wato abin da yake faruwa ke, Allah zai sa zan fita. Sunday, Sunday, Sunday.
Menene? Menene? Me ya faru?
Wannan gidan kana takama gidan ku ne, to wallahi bari ka ji in gaya maka, sai mun sa an tashe ku a gidan nan.
Kai, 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 ka bi hankali fa. Ina biyan kuɗin haya, kana biya, kuma kowa na biya, ba abin da zai faru.
Abin da zaka ce kenan ko sai na cika ne kama a gidan nan.
Kana na wai. Gidan nan kana biya, ni ma ina biya, kowa yana biya.
Ba ka jin wannan bawan Allah ya shigo gida sai fito yake mana.
To menene? Ina biyan kuɗin haya, shi ma yana biya. Kai, ka mai da hankali fa. Wallahi ka mai da hankali ka.
Idan ka sake ko a cikin gidan nan, sai mun sa an tashe ka a gidan nan.
Kai, bari ga ma. Mutanen ku suna zuwa wurin mu, mu ma muna zuwa. Ba abin da zai faru.
Ok, wanda taurin kai kake da shi ne haka?
Ai, kaga wannan dan iska ne.
Dan uwanka ne. Ni na dan iska. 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 Ni na dan iska.
Sake shi mana.
Haba da Allah.
Sake shi mana.
Ku yi haƙuri mana.
Sake shi mana.
Ni na dan iska.
Eh, dan iska ne. An fada kuma an kara fada. Ki bar shi zo. Bar shi zo. In ba sai dan iska.
Kyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi kawai. Kai gafara, kai kuma dala gafara ka wuce ka tafi naka kuɗi. Ka je kayan shaye shayen ka zaka zo kai mutane hauka. Dala gafara ka wuce ka wuce. Aikin banza kawai da Allah. Ku zo kai kana wa mutane fito a gida sai ka ce gidan mafarauta, aikin banza kawai. Gida mutane da ba kwa son a zauna lafiya. Aikin banza kawai.
Faɗa wani wuri fa. Kai ka je gidan maman Grace ne? Da muna magana aure da kai kana yi min wani haka.
Eh.
Kana yi wani haka. To ba gashi yanzu mun yi aure ba.
Lokacin ga wani shegen afuro da na aji.
To Maganan birthday brother ɗinka wanda ya rasu, manta da maganan shi James, Allah ya gan shi.
Duniya kenan. James. Ai tare da shi muke zuwa lokacin.
Ka san kun taɓa goye ni ko?
Eh.
Ka tuna?
Eh, baka Allah ji karan shi.
Amin.
James ko?
Maganan birthday ne na maman Grace.
Kai. Shi ne mu ba mu je ba.
Ta ce za ta bada cake ka kawo mu.
Ah, gaskiya ba ki daidai ba. Anya kin ga mun da mun tafi duka ai. Da mun tafi duka ba damuwa. Da mun tafi duka.
To ya za a yi? Bari za mu je ai.
Kai, gaskiya matana kin kyau sosai fa.
Zo nan Na yi kitso ne na Christmas kafin Christmas ya zo.
Kai, gaskiya kin kyau sosai.
Wai anti kina tsohuwa da ke kullum kwalliya, haba anti.
Ah, ina da mai gida na young guy, kana gaya mana tsohuwa.
Mati.
Mai gida na young guy.
Mati bai sani ba yi. Yanzu ba ni ke jin da kauri na fa. Kai, Eh,
An ku ba wannan ba. Kuma maganan kasancewar registration ɗinmu jibi ne za a rufe. Kuma idan aka rufe shi ba zan samu in ci gaba da karatuna ba, dole sai dai in maimaita.
Gaskiya kaga abin da za a ce kuɗi kuɗi yanzu ni gaskiya ba na so, ba na so.
Ba na son magana wannan.
Yanzu ma na ma ciwon kai ma ya fara, ciwon kai ya fara damuna.
Ba na son irin wannan magana gaskiya. Ba na son irin wannan magana. Ka tsaya ka ji.
Wallahi ciwon kai.
Wannan yaro ina so ya yi karatu ne, ba na so ya dinga sai da giya ko yana sai da naman kare ko alade.
To ke me kike son yi ne?
A
Kuɗin babu, kina son kashe kai ni gaskiya ban samu.
Gaskiya ya zama dole.
Kai.
Gaskiya ya zama dole. Ka yi ƙoƙari gaskiya ka samu mishi kuɗin da zaka biya mishi.
To naji.
Ba na son ya sake repeating kuma next year.
Naji. Abin da za a yi an jima can dama baban Dauda ya ce in je same shi. Dan je gidan shi da yamma, ya ce dama zo da yamma. In na je ya bani, bai bani ba sai ka.
Yawwa. Yawwa.
Mati kenan. To amma kana karatu da kyau, kana karatu da kyau.
Gashi gashi ga wannan.
Da maleji da hama shi.
Thank you, aunty. Na gode.
Sai na dawo.
To, bye bye.
Baji. Shi sai dai kulla ba shi.
Ah, na ce abinci da za mu dafa yau. Za ka kawo mana naman kare din ne ko wani?
Naman kare ba kya
Na gaji da naman kare.
Sadiq, dama ina neman ka.
To me kuma ne?
Wato, ka san rayuwar nan yadda take kasancewa. Yadda kake yaro matashi. Bai dace a ce ka rinka shan wannan abu wanda ka san babu abin da zai kara ma sai cutar da kai da zai. Shine naga ya dace in samu lokaci in yi zama da kai domin in fahimtar da kai abin da ya dace.
To a matsayinka nawa za ka gaya mun haka?
Ɗan uwanka mana, abokinka.
To ka tsaya a matsayinka na ɗan uwana, abokina kai. Don haka ni in ka gana daina shan ruwa, to mutuwa ne. Don haka yanzu zan ma daga nan can nake.
Yawwa, Sunday, na ji daɗin ganin ka.
Da kuɗi zaka bani?
Santara Bank zan baka ko kuma injin buga kuɗin zan baka.
Kuna faɗa ne?
In ma ba ma yau za mu fara. Dama kashe di zan maka. Je ka shigo mana gida a biki. Ka manta ka shiga ɗaki na baka je ɗakin ka ba, to wallahi duk ranar da ka ƙara shigo mana gida a biki sai na yi maganin ka, sai na bubbuge ka a sararren banza, a sararren wofi. Can banza. Kana hutawa ne haka?
Mamu, ai ka san abin ne sai da hutu.
Eh, yaya? Wallahi ni ma ina so in ɗan ƙoƙari mu gurin aiki ne haka.
To ɗaya, baka san wata ba ma, samu waje ka zauna domin akwai wata da.
To lafiya ne?
Wato gidan nan da muke ciki, kaga in ba mun yi da gaske akan Sunday da Matthew.
Ah, ala gafarta malam. Ala gafarta malam. Kwana biyu. Ya ibada?
Ya ayyuka?
Ya ƙoƙari?
Sannu ya gida iyali?
An taso daga makaranta ne ko dai?
Wani lacca ne a can.
Allah sarki.
Dama kuwa kwana biyu ina so.
To fa.
Domin abin da yake faruwa ne tsakaninku da abokan zamanku.
Kana nufin da Sunday da Matthew kenan ko?
Yawwa, Matthew da Sunday. Gaskiya abin da yake faruwa tsakaninku da su ba na jin daɗin al'amarin. Domin ko da wani lokaci hayaniya yana tashi, yana tashi, ina tambaya ya me ke faruwa, ana min bayanin abin da ke faruwa. Abin da nake son in tunatar da ku shine Allah sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai suna gurin, idan ya zaunar da sahabbai yana tunatar da su akan zamantakewa tsakanin musulmi da kiristan. Dan mutum ba addinin ku ɗaya ba, akwai inda za ka yi zama da shi har ka kyautata mishi. Shi yasa nake son in yi muku nasiha ko kuma in tunatar da ku kan abin da kuka sani tsakanin zamantakewa ku da waɗannan maƙotan naku. Bai kamata a ce kuna tsangwama su ba. Eh, shi ne da ma nake son in gan ku wallahi da daɗewa da ma sai gashi Allah ya kaddara yau.
Wai tambayan ka yake Wai nasihan yake tambayan ka ta shiga kunnen ka kuwa? Wai ta shiga?
Dama wai abin da nake gaya muku kenan, ka san shi addini gaba ɗayan shi nasiha ne.
Ga shi gari ba kuɗi, kuma matsaloli suna taimun yawa. Gaskiya matsaloli suna taimun yawa, gari ba kuɗi.
Ya za mu yi ne, Sunday? Babu kuɗi kuma ba jari.
Ke mun shiru, kar ki sa huce a kanki.
Me yasa?
Ba na ga miki ki je ki sadda gonan gado ki saya mana inji kinki ba?
Ah, za gona kuma.
Ke mun shiru.
Haba, haba, gona kuma. Ka tuna fa, na sai da karen mamana, na baka kuɗi fa.
Nawa aka samu?
6,000 ne.
Ke mun shiru.
6,000 na baka.
Wani magana.
Me ka yi da kuɗi?
In haka ne sai mu zauna da yunwa. Kowa mu zauna da yunwa gidan nan. Ba abin da ya dame ni.
Ya za a yi mu zauna da yunwa?
Ni na fita.
Wanda ya
Allah.
Share, zo nan.
Yunwa nake ji wallahi.
Zo mana, share. Kai dan uwana ne, je ka ci ka ɓoye. Maza, ka ɓoye ƙarƙashin gado.
Wai ka san abin da ke faruwa ne a gidan nan?
Me ya faru?
Ɗazu zan je bayi. Mijin wai matan masifaffiya ƙaton mutumin nan yana min sigina da ido. Daman na gaya maka ni na gaji da zaman gidan nan, ni fa ba zan iya ba. Ni ba zan iya ko ka sake min gida ko kuma ka maida ni garinmu, ni ba zan iya ba gaskiya. Na gaya maka yawwa.
Wai kina nufin hatsige yake miki?
Wallahi tallahi har sigina yake man da ido, ni ba zan iya ba. Ni ba zan iya ba.
To kin san me nake so da ke? Ni da muna zaune a waje haka nakan ga yana son yawan kallon matan mutane.
Shi
Amma zan maganin sa. Ina kokonto akan mutumin na, anya ba kwarto ba ne ba ma kuwa. Amma kin san me nake so da ke? Duk ranar da ya kawo miki bara, ki masa ingiza mai kan turuwa. Ki janwo shi in ga in tabbatar da cikakken shaida, domin sai na tara mai shaidu kafin in mai hukunci. Dan ba zan kai shi kotu ba ma balle ya ce za a mai hukunci a can. Ni zan.
Sannan ku dai. Yawa. Wanne ne ɗaki? To.
Baƙi ne na kawo za su shiga wannan ɗakin, tunda dama masu ɗakin ba sa nan. Saboda haka kan na ji wani magana, kar ku sa musu ido.
Ba komai Hajiya fa.
To, na dai gaya muku.
Kin dai san halin su ko Hajiya, kan fa ki ƙara kawo mana irin wa'ancan mutanen.
Ku da na kawo ku na san halin ku? Eh?
Hajiya, ba dai nan ne ɗakin ba?
Nan ne, ku shiga.
To.
Ba ma gaisuwa.
Ai sallama ta Bawan Allah.
Ba ma gaisuwa. Wajen nan kwalwa wai me kake zazzare ma ido ne?
Abin ya gado ne na arziki gado ne.
Mu Tun kafin mu zo mun ji labarin nan gidan ana.
Kun ji labari muna canji zake mana?
Hajiya, mu dai tun da Allah ya kawo mu, ba ruwan mu da kowa, kowa ba ruwan shi da mu. Kowa halin shi fi da shi.
Ba ruwan mu da kowa.
Ku da na san halin ku ne na kawo ku gidan? Ni na ga dama.
Yaya, ka sani makarantar nan da nake yi.
A'a, da saken alƙur'an ba mai man sata a gidan nan. A ce da an sabon za a yi sai sata a nan gidan. Alƙur'an ƙarya ne, alƙur'an ƙarya ne. Ƙarya ne, alƙur'an ƙarya ne.
Faruwa ne?
Ƙarya ne nake maka, ƙarya ne.
Jesus Christ.
Ƙarya ne.
Haka kuma baba.
Sata ji a rasa abin za ka sai ɗaki na.
Kai dan Allah kama mutane shiru dan Allah.
Menene ya
Za ka zo kai mutane hayaniya gida. Duk gidan nan ba.
Ka san magana ne? Ka sani ne ka zo gaba na kai mai.
Duk gidan nan na gaya maka babu ɓarawo. Bai kamata a ce
Mun tafi church fa da mai gidana ɗazu fa. Mun dawo kenan na cire kayan jakana kenan na shiga. Ina prayer. Oh my God.
Allah ya ƙara maka baba. Tuntuni sai na gaya maka zan tashi a gidan kai ka hana ni.
Haka?
Kai ma ka san masu laifi a gidan nan, wallahi sai dai ka tambayi kwan.
Kai!
Dan ubanka. Uban waye ce kai magana na dan ubanka?
Oh my God. Oh, Jesus! Oh my God.
Ka gani? Fira bakin titi daban, fira cikin gona daban. Komai na son canji. Amma kullum kana cikin gida sai ka ce mata, mata na san da zama a cikin gida kullum kana da ‘yan mata. Daga ciki ne ke fita?
Eh, a ciki yake.
A nan gidan kike? To, amma kaman ban lura na taɓa ganin ki a ciki ba ko? Wani daki?
Eh, ɗaki na shine na ƙarshen can ba?
Kusan da rijiya. Ya suna ki? Blessing. Kai, Allah ya yi mana blessing. Ah, na ma na gani na tare ki ne wai mu yi magana. Ya kamata tun da muna gida ɗaya mu riƙa gaisa. Ni ne wanda daki na na can hanyar bayi.
Ok, ku ne bakin da kuka zo
Mu ne, eh, mu ne. A kin gane da ni ma. To ya kamata muna gaisa da juna. Ko yi fira da safe, ko da rana, ko da dare. Ko wani lokaci za mu riƙa yi gaisuwa.
A ka gan dakata. Je ka nemi wanda ku dinga rita can, ba zan iya ba. Na zan kai ka ni kuma.
A'a. Ai mutum ba ce me za yi da mutum. Ko lokacin da na gan baki da wani abokin fira, zan zo miki fira. Lokacin da kin ga ban da abokin fira, ki zo ki ba zumunci kenan ba.
Ka ga na barka, ni ba zan iya sayuwa nan, bari in je inda zan je.
Kai! Ka ji wa wuya, ana sa yi miki taimako. Yanzu ko na kawo 200 na ce gashi ki sa karen zili a cikin risho, ba na yi miki taimako ba? In ba ki 100 in ce ki siya sabulu, in ba ki 50 in ce ki siya fiye wata. Ana sa yi muku taimako ko in ka sama wani abu ba ka more ba. Miji ɗaya yana taimako mata ɗaya ne.
Wai me kake a nan?
Ashana.
Tashi. Lafiya. Tashi da Allah. Ina lafiya ta ana cikin tashin hankali.
Tashi hankali a me?
Ina yarinyar nan da ta zo wurinka?
Ba gwana.
A ɗakin kwarto.
Ɗakin kwarto?
Ɗakin.
A cikin gidan mu je kwarto jama'a.
Kwarto. Ka bi a hankali kada ga kwarto.
Me? Jama'a ku fito na kama kwarto. Kwarto jama'a, kwarto, kwarto.
Kamar da tashi. Kuma bar shi a ɗaya. Ya tsaya. Kuma nan da kai ɗan kwarto. Kai ɗan kwarto.
Maciyaci, ashe munafiki ne. Kai ba ka yi abun kanka. Wannan ma da yake munafuka ne ko? Saboda Allah, me kika rasa?
Caji na zo ya ɗan gyara min wallahi.
Caji? Sa caji ne sai a kulle ƙofa. Daga sa caji sai a kulle ƙofa.
To menene ya sa kin warware dan kwali?
Ba ki wuce ɗaki.
Eh. To abin da nake gaya maka, ƙoƙari ka zo ka yi ka ɗauke motar nan daga cikin gidan nan. Eh mana. A, dakata ka ji.
Me kana nan? Me ya faru?